Girgizan ƙasar da aka yi a ƙasar Iran ya tada ƙura a duniya. Ana tunanin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya na farko ne a tarihi. Wato an samu girgizan ƙasa a jiya da daddare a ƙasar Iran, wanda kafar yaɗa labarai na Al Jazeera ta buga cewa an samu girgizan ƙasa mai ma'aunin maki 6.4, wato 6.4, wanda kafafen yaɗa labarai da dama banda Al Jazeera suka tabbatar da haka. Amma bayanan da ya fito shine girgizar ƙasar nan ba wai a bainan sararin doron ƙasa yake ba, a ƙarƙashin ƙasa ne aka samu wannan matsalar na girgizar ƙasan. Wanda yanzu maganin da ake ciki, hukumomin leƙen asirin Isra'ila da ƙasar Amurka suna bincike mai zurfi akan ko dai ƙasar Iran ta gwada makamin nukiliya ne. Wanda hakan ya tabbata, ministan harkokin tsaro na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya fito ya ce suna sa ran ƙasar Iran ba gwajin makamin nukiliya ta yi ba, dan jikinsu yana ba su akwai wani abu mai tsoro da ya faru. Ya za a yi a ce an yi girgizan ƙasa, kuma tabbas duniya ta tabbatar da an yi girgizan ƙasa, amma alamun girgizan ƙasan bai bayyana a bainan doron ƙasa na ƙasar Iran ba, sai zamanto a ƙarƙashin ƙasa. Kuma da dama daga cikin hukumomi na duniya, har shi ita kanta hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ƙarƙashin shugabanta, wato Rafael Grossi, an ce manyan jami'an hukumar suna nan za su ƙaddamar da bincike akan halin da ake ciki. Duniya ta shiga rudu, ana zargin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma kada ku manta, gwamnatin ƙasar Iran ta ce muddin aka kai mata hari, to za ta alkinta sinadarin uranium yanda zai kai ƙera makamin nukiliya. To ana tunanin kuma ya riga ya ma faru da alamun haka ɗin.
Watakan ƙasan Kuwait ta turo match inda ba za ta iya buga shi ba. A inda ƙasan Kuwait ta je ta kai mawa wasu jiragen ruwan ƙasan Iran hari a tekun Gulf kenan. Watakan babban ministan harkokin waje na ƙasan Iran ya fito ya yi gargaɗi, inda ya tabbatar da cewa ƙasan Kuwait ta kai mawa jiragen ƙasar ruwan Iran hari, kuma inda ta jikata wasu 'yan ƙasan Iran a cikin wannan jirgin. Yanzu kuna gani cewa ita ƙasan Kuwait, ana maganan ƙasashe masu ƙarfi ma, ga su uwar gidansu masu ba su kariya ɗin, su sun rasa yadda su yi da ƙasan Iran ɗin, wai sai su ne su yi suna kai ma Iran hari a cikin teku. Idan Iran ta fara gargazan sa, a ce Iran tana hare-hare akan ƙasashen musulunci, amma yanzu kuna gani wai suke kai wa Iran hari. Sai Iran ta fara a rasa me za a ce, a fara neman hanyar da za a dakatar da ita, a fara cewa Iran tana kai mawa ƙasashen musulmai hari. To wannan dai gargaɗi ne wanda ministan harkokin waje ya fito ya tabbatar ma da duniya cewa su tabbatar su sani cewa dai ga abin da ƙasan Kuwait ta yi. Don haka a kowane lokaci za su iya fara hukunta ƙasan Kuwait, wanda kuma duniya tana gani. Wai wasu makamai ƙasan Kuwait take da shi? Me Kuwait take da shi gaba ɗaya? Ƙasan Kuwait me take da shi ma gaba ɗaya? Ba ta da wani abu. America ne gatan gabaki ɗaya ƙasashen Larabawan nan. Idan America ta janye hannunta a ƙasashen Larabawan nan, ba komai ba ne illa kanku. Ba su da wani abu, kuma babu abin da America za ta iya musu, wanda uwar gigiyansu kaɗai ma ta kasa kwatan kanta a hannun ƙasan Iran, balantana su karan kaɗa miya. Ya kamata ku ba ma ku yi shawara a comment section cewa su ji da kansu fa kafin Iran ta fara hukunta su, dan babu wanda zai zo ya ba da haƙuri aka fara hukunta su.
Dokokin ƙasar Iran sun ƙara canjawa, wanda Amurka ce sanadin canjawa wannan dokoki saboda sabon shugaba da aka samu a ƙasar Iran. Wannan Ibrahim Raisi, mai magana ne da yawun majalisar ƙasar Iran, ya fitar da sanarwar cewa idan har Amurka ta sake ta gangancin kai musu hari mummuna, to daga wannan harin za su samar da nuclear bomb, wato za su mai da enriched uranium ɗinsu daga 60% zuwa 90%, wanda daga ya je wannan 90% ɗin, shikenan ya zama makamin nukiliya bomb. Wannan ya biyo baya ne wurin sanarwa da shi Donald Trump ya fitar cewa dab yake da ya ƙara kai wa Iran hari mummuna. Sannan kuma aka yi hira da shi Netanyahu shekaran jiya akan cewa ya yake ganin za a yi da wannan yaƙi, yake furtawa da bakinsa cewa wannan yaƙi bai zo ƙarshe ba, kuma sannan dole sai sun ɗauke enriched uranium ɗin ƙasar Iran, ko ta ƙarfi ne sai sun shiga cikin ƙasar nan sun ɗauke shi. Bayan faɗar wannan bayanai shine wannan mai magana da yawun su majalisar ƙasar Iran ya fito ya furta wannan kalamai na cewa za su mai da enriched uranium ɗinsu daga 60% zuwa 90%. Har ya ƙara da bayanin cewa nuclear plant ɗinsu da suke da shi, wanda suke samar da wutar lantarki a ƙasar, baya buƙatar sama da 3% zuwa 5% na enriched uranium, amma idan aka matsa musu To tabbas za su mai da enriched uranium ɗin nan zuwa 90% ya zama nuclear bomb, wanda wannan mai da enriched uranium ɗin ya zama nuclear bomb ba zai huce satuttuka ba. Idan har kayan aikin sun yi ready, ba zai huce satuttuka ba za su mai da shi nuclear bomb. Saboda haka wannan jan kunne ne ga Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Sai dai abubuwan da ka iya biyo bayan mai da enriched uranium 90% ga ƙasar Iran abubuwa ne waɗanda suke damun ƙungiyoyi waɗanda suke son su ga cewa an daina samar da nuclear bomb a duniya. Waɗanda suke da shi ma sun rage adadin da suke da shi. Samar da 90% ga ƙasar Iran, wannan zai buɗe ƙofa ga ƙasashen Larabawa, domin ba za su taɓa iya haƙuri ƙasar Iran tana da nuclear weapon ba su ba su da shi. Ina mai tabbatar muku, idan har Iran ta yi reaching ɗin enriched uranium ɗin ta zuwa 90%, daga ranar da Iran ta furta wannan magana, to daga wannan rana ƙasashen Laraba za su fara fitar da sanarwar cewa su ma za su mallaki makamin nukiliya, ko ana so ko ba a so, kuma za su mallaki makamin nukiliyan ne cikin gaggawa kuma cikin sauri, domin ba za su iya zuba ido ƙasar Iran tana da nukiliya su ba su da ita ba. Wannan tabbas sai ya faru. Sauke manhajar ɗan shi wadata sub domin siyan data mai sauƙi.